Gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, Olayemi Cardoso, ya yi magana kan matsalar tattalin arzikin da ake fuskanta a Najeriya. Cardoso ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaji tattalin arziki ne da ya riga ya ruguje kuma yana kan gyara ne a yanzu. Gwamnan Babban Bankin ya bayyana cewa tun a shekarar 2015, farkon gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka fara lalata tattalin arzikin ƙasar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan Babban Bankin na Najeriya CBN ya yi magana kan wasu tsare-tsare da gwamnatin Muhammadu Buhari ta kawo a Najeriya. Cardoso ya ce matsalolin tattalin arzikin da aka shiga a Najeriya sun samo asali ne tun a shekarar 2015. Olayemi Cardoso ya ce matsalolin tattalin arziki da aka shiga a Najeriya sun samo asali ne tun a shekarar 2015. Jaridar Leadership ta rahoto cewa gwamnan na CBN ya ce a yanzu haka an ɗauko hanyar gyara kuma akwai haske a gaba. Gwamnan na CBN ya ce a lokacin da tsohon shugaban ƙasar Buhari ya samu mulki a shekarar 2015, zunzurutun ruwan kuɗi a Najeriya kimanin naira tiriliyan 19 ne, amma a cewarsa daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 an samu ruwan kuɗi da aka buga a Najeriya har zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 54, wanda hakan ya jawo rikicewar tattalin arzikin ƙasar. A gefe guda kuma CBN ɗin na ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin na Najeriya. Ya ce a halin yanzu sun ɗauki matakai domin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da ɗora ƙasar kan turba mai kyau. Cardoso ya kuma tabbatar da cewa bisa alamun da suka fara gani akwai hasken cewa za a samu nasara sosai a nan gaba.